Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake kaiwa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso farmaki a siyasance. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba'a kan rashin naɗa shi a matsayin minista. Ganduje a wani faifan bidiyo a ranar Litinin ya yi kirarin cewa Kwankwaso ya goyi bayan rugujewar gine-gine da aka yi a Kano. Ganduje ya yi magana da wasu magoya bayansa da magoya bayan jam'iyyar na jihar Kano da suka kai ziyarar ban girma a sakatariyar. A cikin faifan bidiyon mai tsawon mintuna 2 da daƙiƙa 28, Ganduje ya bayyana cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da wayo don ganin yadda Kwankwaso ke son zama ministan babban birnin tarayya. Ya ƙara da cewa rushe gine-ginen da gwamnatinsa ta amince da shi ita ce hanya ɗaya tilo da shi da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf za su iya bayyana bacin ransu a ƙarƙashin fakewa da tsabtace tsarin Kano. Da kuma ce shin ba mukamin ministan babban birnin tarayya yake so ba, shi yasa ya ruguza gine-gine a Kano da sunan cewa yana sanya kare tsarin mulki. Idan ka tambaye shi menene babban shirin, ba zai iya gaya maka ba, a cewar Ganduje. Al'umma da dama a jihar ta Kano suna tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke cewa hakan dai bai dace ba, wasu kuma na cewa a yi ci gaba da gashi, shi ma da shi ne hakan zai yi wa takwaran nasa. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin martanin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi wa ɗan uwan nasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a cikin tashar mu ta ARA Digital.